يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumi yau. Bismillah.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama haƙuri, yana haƙurtar da shi akan halayen kafirai, yana kiransu ba sa amsawa, yana musu bayani ba sa fahimta. In sun yi maganarsa sai su caccanza shi zuwa wasu abubuwa daban. Ubangiji yana ce, innama yastajibu allazina yasma'un. Dama haƙiƙa na rubuta a littafina, innama yastajibu allazina yasma'un, masu amsawar kiran annabawa bayan Allah ya aiko su zuwa ga al'ummu, masu sauraren su su ne waɗanda suke ji, ba kurame ba, su ne waɗanda suke ji. Masu ji ɗin nan su ne za su saurari abin da annabi ya faɗa, su fahimce ta kuma wato fahimce shi, sannan su yi aiki da shi.
والموتى يبعثهم الله.
Amma kafirai waɗanda Allah ya rubuta musu rashin shiriya, wato ya rubuta su a cikin ɓatattu, waɗanda ya rubuta musu cewa su ɓatattu ne, su kam matattu ne, kamar matattu ne. Wal mauta yab'athuhumullah. Matattu kuwa ba sa jin komai, ba sa ganin komai, sai dai lokacin da Allah ya tada su bayan mutuwa. Ma'ana dai su waɗannan sai in Allah ya shiryar da su, su shiryu. Idan ba haka ba, suna nan cikin ɓatan su har su sadu da Ubangijinsu.
ثم إليه يرجعون.
Kana za a komar da su bayan rayuwansu na duniya cikin makanta, kurmanta, cikin halayen nan da suke ciki, suna nan za su dawwama ciki har sai an komar da su ga Allah. A lokacin ne za su ji abin da ake gaya musu, kuma za su wato saurari abin da ake gaya musu dolinsu.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Suka ce, ina ma da an saukar masa da wata mu'jiza daga Ubangijinsa.
Muna ce muna gaya masa da an saukar masa da wata mu'jiza, ai da mu yi imani. Haka suke ƙarya.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Allah yana da ikon ya saukar da aya, mu'jizan da suke nema ɗin, Allah yana iya saukar da ita, sai dai ba za su iya su yi imani ba tunda ba a rubuta musu ba.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai da yawa daga cikinsu ba san da haka ba, ba san cewa Allah yana da ikon saukar da mu'jizan da suke nema ba. Sai dai mu'jiza idan ta zo, wanda bai yi imani ba a lokacin za a halakar da shi. Annabi ko ya yi addu'a, ko su ba su shiryu ba, to Allah ya fitar da waɗanda za su shiryu daga cikinsu, wato daga cikin ‘ya'yan, to yana fatan ‘ya'yansu su yi imani idan su ba su yi imani ba. Saboda haka Allah ya jinkirta su.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Wa ma min dabbatin fil ardi, ba wata dabba a bayan ƙasa, mutane ne ko sauran dabbobi duka da duk waɗanda suke bayan ƙasa. Wala ta'irin yatiru bi janahi, ba kuma wani tsuntsu wanda yana tashi da fuka-fukansa ko kifaye a cikin ruwa duka dai, illa umamin amsal, dukansu ba su kasance ba face al'ummu ne irinku. Duk wata, wato duk wasu mutane al'ummu ne, tsuntsaye al'umma ne, dabbobi al'umma ne, kifaye al'umma ne, mala'iku al'umma ne, aljannu al'umma ne, bani Adam su ma al'umma ne.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ubangiji yana ce ba mu bar komai ba, ba mu rubuta shi a cikin littafi ba, duka duka yana nan cikin ilimina, kuma yana nan cikin littafin da na rubuta, wato cikin Allahul Mahfuz.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Kana ana tada su daga kabura kuma a tara su a gaban Ubangijinsu.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
To waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuwa, kamar Ƙuraisha waɗanda sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙi yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuwa, ai a rayuwarsu summun, su kurame ne, bukmun, bebaye ne, fi zulumati, suna ta tafiya cikin dufan shirka da kafirci da kuma rashin gaskiya da shakku.
من يشأ الله يضلله.
Duk wanda Allah ya so batarsa, batar da shi, zai batar da shi. Su waɗannan Allah ne ya so su da bata, za su bata su mutu kuma kan bata. Haka kuwa yawancin su sun mutu a yaƙin Badar.
ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
Wanda ya so shi da shari'a kuwa sai ya ɗura shi akan tafarki madaidaici, shine wato hanyar imani.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul ra'aytum, to ku bani labari.
إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul ra'aytakum, ku ga mini, in atakum azabullahi, idan azabar Allah wanda ya baku labarinsa ɗin nan ya zo muku, aw atatkum sa'atu, ko kuma kiyaman ta tashi, a ghayra Allah tad'un, shin a lokacin ma za ku bauta ma gumakan ne? Za ku kira gumaka ne za su karɓe ku? In kuntum sadiqin, in dai kuna faɗin gaskiya, ku faɗi gaskiya. Lalle a duniya ma idan wahala ta same su za su koma ga Allah, balle a lahira.
بل إياه تدعون.
Ai gare shi za ku koma da addu'ar ku, kuna son shi ne tsirar da ku, ya kuɓutar da su daga wahalan da kun tar da kawunan ku a cikinta.
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Sai ya yaye abin da kun roƙe shi saboda yaye muku shi ɗin nan in ya so ya yarda da haka.
وتنسون ما تشركون.
Sai ku manta da waɗanda suke haɗa shi, kuna haɗa su da shi a cikin ibada, wato gumaka, sai ku manta da su lokacin matsi.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Ubangiji yana cewa laqad arsalna ila umamin min qablik, mun aiko da, wato mun aiko ga wasu al'ummu can gabaninka, wato mun aiko da annabawa irinka ga wasu al'ummu can gabaninka, fa akhadnahum bil ba'sa'i, wato mun saukar musu da talauci da wahala, wad-dharra'i, da kuma wahalhalu na rashin lafiya da sauransu, wahalhalu na duniya, la'allahum yadarra'un, saboda su tuba, su roƙe, su komar da bukatunsu wurin Allah mahalicci.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا.
Me yasa, me zai hana su idan wahala ta zo musu su roƙi Allah don ya yaye musu wannan wahala?
ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Abin da ya hana su shine zukatansu sun ƙeƙashe, kuma shaidan ya ƙawatar musu abubuwan da suke aikatawa, shi yasa ba su koma ga Allah ba lokacin matsi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
To Ubangiji yana ce da yawa daga cikin waɗannan al'ummu da Allah ya halakar da su, falamma nasu ma, sai lokacin da suka manta da abin da aka saukar musu na littattafan manzanninsu da annabawansu, bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay, mun buɗe musu ƙofofin arziki da lafiya da yara da komai da komai na jin daɗi. Mun sa su cikin jin daɗi na rayuwar duniya, mun buɗe musu ƙofofin komai da komai.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Hatta iza farihu bima utu, har lokacin da suka yi farin ciki sun dogara kan abin da aka ba su na ni'imomin da suke kalla, akhaznahum baghtatan, ba zato ba tsammani sai mu saukar da azaba a kansu, fa iza hum mublisun, sai kaga sun rasa ƙaunan wani alheri a lokacin.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Ubangiji yana ce ya yanke labarin waɗannan da suka yi zalunci, sun zalunci kansu da shirka, an gama da su.
والحمد لله رب العالمين.
Kuma godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به.
Qul, ka ce musu, ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah ya tafiyar da wato kunnuwanku, abun jinku, wa absarakum, da idanunku, ya tafi da kunnenku da ganin, wato jinku da ganinku duk idan Allah ya tafiyar, wa khatama ala qulubikum, kuma ya rufe zukatanku, ba za ku fahimci komai ba, man ilahun ghairullah yatikum, to wane ne ubangijin da za ku roƙe shi ya kawo, ya dawo muku da waɗannan abubuwa da aka cire muku banda Allah?
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ka ga yadda muke bayyana musu ayoyi bayan ayoyi, muna kawo ma'anoni kusa gare su, amma ka ga su kuma suna kawar da kai gefe can.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Qul, ka ce musu, ara'aytakum, ku gaya mini, in atakum azabullahi, idan azabar Allah ta zo muku, wadda kuna neman ta din ta zo muku, baghtatan, wato faj'atan, baghtatan, ba zato ba tsammani ta sauka a kanku, aw baghtatan aw jaharatan, ko kuma a fili azaba ta zo muku, hal yuhlaku illa alqawmu zalim, ai banda azzalimai ba waɗanda za su halaka da azabar Allah ko ma Allah ya saukar din. Saboda haka kar ku cika baki ku nuna cewa ku ba ku jin tsoron komai, ai maganar ya haɗa ku da sauran.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين منذرين.
Manzanni kuwa ba komai a kansu. Wa ma nursilul mursalin, ba mu aikowa da manzanni, illa mubashirin, face suna masu bushara ga muminai da kuma masu gargaɗi ga kafirai.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wanda ya yi imani kuma ya kyautata ayyukansa na imani, fala khawfun alaihim wala hum yahzan, babu tsoro gare su, babu baƙin ciki da zai tare su bayan sun sadu da Ubangijinsu ya ba su sakamako.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Walladina kazzabu bi ayatina, kafirai waɗanda sun ƙaryata ayoyinmu kuwa, yamassuhumul azabu, azaba za ta same su, bima kanu yafsukun, saboda fasikancinsu, azaba za ta sauka a kansu.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
Qul, ka ce musu ya Muhammad, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba zan ce muku dukkan taskokin Ubangiji na arziki ɗin suna hannuna ba ne, sai wanda nake so in arzuta shi, wanda bana so in talautar da shi. A'a, ba zan ce muku wannan ni ina da ikon waɗannan abubuwa ba. Wala a'lamul ghaiba, ba zan ce muku kuma ni na san gaibi ba na Ubangiji wanda ya keɓe kansa da shi. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ba zan ce muku ni ba ɗan adam ba ne, ni mala'ika ne, babu.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ba na bin komai sai abin da aka saukar min, abin da aka yi min wahayi da shi, shi nake bi.
قل هل يستوي الأعمى والبصير.
Makaho wanda yana tafiya ba shi da ido, ba shi da gani, da kuma wanda yana gani daidai ne idan suna tafiya? Ai ba daidai ba ne.
أفلا تتفكرون.
Ba za ku yi tunani ba, mumini da wanda yake ba mumini ba, wanda ya bi annabawa ya bi sawunsu, da wanda kuma ya bi shaidan, ai ba ɗaya ba ne. Ba kwa yin tunani?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir bihi, ka yi gargaɗi da shi, ka tsoratar da shi, allazina yakhafuna an yuhshar, waɗanda suna jin tsoron a taruwa, a tara su a gaban Ubangijinsu. Wato ka yi gargaɗi da Alƙur'ani, ka karanta shi ga waɗanda suna jin tsoron ƙiyama. Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi, ba su da wani majibinci, ba su da wani mai ceto banda Allah. La'allahum yattaqun, don su ƙara tsoron, su ƙara jin tsoron Allah su muminai. Ka karanta Alƙur'ani ga muminai ne, kar ka damu da sauran.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Wato wasu manyan kafirai ne suna wucewa, sun zo sun samu Annabi, sai sun ga su Mus'ab da Ammar da Bilal da Khabbab ibn al-Arat, su ne suna zaune kusa da Annabi, su ne kuma su waɗannan ko ƙananan mutane ne waɗanda ba su da arziki a cikin tarayya. Sai suka ƙi zama tare da shi, sai suka ce sun aika, sun ce suna so su gana da shi. To, ya ce musu to, sai ya gana da su bin Hisn da makamantansu. Suka ce ai mu muna so mu zauna da kai, amma Larabawa daga daban-daban wurare da dama suna zuwa suna ganin ka kana zaune da irin waɗannan mutane, ƙananan mutanen da ba su da wani daraja a cikin idanun mutane, kana zaune tare da su, ba za mu iya mu zauna da kai ba. Saboda haka ka raba kanka da su, ka ba kanka daman ka zaɓi mana rana mu ne za mu kasance tare da kai, wata rana kuma in ba ma nan ka keɓe kanka da su, ba ruwanmu, amma ba ma so mu zauna da su duka a wurinka. Ya ce to, zai yi shawara.
Kafin haka Allah ya saukar da aya cewa wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Kada ka kori daga majalisarka waɗanda suna bauta wa Allah wato dare da rana, zahiran da batinan duka, kada ka kore su daga wato majalisarka. Su waɗannan suna wa Allah ibada, suna neman yardar Allah.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Ba abin da zai same ka game da su, wato ba wani abu naka wanda za su ɗauka ko nasu wanda za ka ɗauka. Saboda haka bai kamata ka kore su ba, don in ka kore su za ka zama daga cikin azzalumai. Bai kamata ka zama azzalumi. Ka bar su dai, suna so su zauna tare da kai da waɗannan, su zo su zauna cikin su. In ba sa so kuma su je inda duk za su kai so su je.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض. Wato Allah Ubangiji yana ce haka haka mun mai da wani wasu fitina ga wasu sake, liyaqulu a haula'i manna Allahu alaihim min bayn, don su ke waɗannan ne Allah ya keɓe su da ni'imar imani banda mu. Wato abin da suka taya waɗannan za su zama akan sun samu alheri, mu ba mu samu ba. A duniya ma Allah ya ba mu arziki, ya ba mu daraja, su bai ba su komai ba. Sannan a zo a ce wai ya keɓe su da wani abu mu ba mu samu ba, ba zai yiwu ba.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Musu ai Allah ya fi kowa sanin waɗanda suke gode masa da zantukansu da ayyukansu da imanin zukatansu. Waɗannan sun yi imani, sun fi ku.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Idan muminai waɗanda suna imani da Alkur'ani da kuma suna imani da duk mu'ujizozi da ayoyin Allah, faƙul salamun alkace aminci ya tabbata gare ku. Wato ka karɓe su kuma ka darajanta su.
كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. Allah ya wajabta rahama a kansa don ya ba, wato ya rubuta muku rahama a kansa, shi zai rahamce ku. Annahu lalle daga cikin ku duk wanda ya aikata aiki mummuna ka bi jahalat, lokacin da bai sani ba, thumma taba min ba'di, bayan mummunan abu ɗin nan ya tuba, ya bari, ya koma ga Allah, wa aslaha, kuma ya kyautata tubarsa, fa annahu ghafurur rahim. Lalle to shi wannan wato Allah tabaraka wa ta'ala gare shi mai yawan gafara ne, mai jin kai, zai gafarta masa kuma zai rahamce shi. Saboda haka babu komai akan waɗannan ƙananan mutane a cikin tarayya idan sun yi imani.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Haka muna bayyana ayoyi saboda kuma mun bayyana mutane tafarkin batattu waɗanda dai suka aikata zunubi, masu laifuffuka.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Wato wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Haka muna bayyana ayoyi, muna bayyana hukunce hukunce a fili saboda mu bayyana wa mutane tafarkin batattu waɗanda sun aikata laifuka. Qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah. Kace an hana min bauta ma gumakan da kuke musu ibada.
قل لا أتبع أهواءكم.
Ba zan bi son zukatanku ba, wato ba na bi, an hana ni in bi ku akan son zuciya na bauta ma gumaka.
قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Amma da na bi ku akan son zuciyanku, ai da na bata, ban kasance kuma daga cikin shiryayyun mutane.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni na kasance a bisa kan tafarkin Ubangijina, akan hujja daga Ubangijina, wa kazzabtum bi, kuma kun ƙaryata da gaskiyan da na zo da shi, shine Alqur'ani.
ما عندي ما تستعجلون به.
Abin da kuke gaggawan a kawo muku ɗin nan na mu'jizozi, to ba hannuna ba ne, yana hannun Allah, yana so ku zai saukar muku.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Hukunci dai yana hannun Allah ne, kuma shi ne yana bayyana mana gaskiya a cikin wannan Alkur'ani, wa huwa khairul fasilin, shi ne mafi daji, mafi adalci cikin masu hukunci duka.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Qul, ka ce musu, law anna indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke nema na mu'jizozin nan da kuna faɗa, inda yana suna hannuna ne, ai la qudiya al-amru bayni wa bayn, da an yanke, an zartar da hukunci tsakanina da ku, tuni na saukar muku da mu'jizozin nan sun halakar da ku, ni ma na futa.
والله أعلم بالظالمين.
Sai dai Allah Ubangiji ya fi kowa sanin azzalumai, zai saka muku daidai gwargwadon aikinku, gwargwadon zaluncin da kuka yi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Mabuɗan ilimin gaibi suna hannun Allah Tabaraka wa Ta'ala. Gaibi sanin shi yana wurin Allah ne, ba mai sanin gaibi sai shi. La ya'lamuha illa hu, ba mai sanin waɗannan mabuɗan sai shi.
ويعلم ما في البر والبحر.
Kuma Allah shi ne ilimin shi ya kewaye da abin da yake waje da abin da yake cikin teku.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wata, wato ganye yanda zai faɗi daga wata itaciya, illa ya'lamu, sai Allah ya sani. Wala habbatin, babu wani, wato ƙwaya, fi zulumatil ardi, tana cikin dufan ƙasa, cikin ƙasa, can ƙarƙashin ƙasa, Allah ya san mazauninta. Wala ratbin, duk wani busasshe, Allah ya san inda yake. Wala ratbin, ɗanye, wala yabisin, ko kuma babu wani busasshe sai Allah ya san inda yake. Illa fi kitabin mubin, duka Allah ya zana shi a cikin Allauhul Mahfuz. Duk wani abu da yana faruwa, to Allah Ubangiji yana sane da shi, saboda haka ba abin da zai ɓuya gare shi.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى.
To, a nan wata kissa wato ta zo a cikin, daga Aisha radiyallahu anha, take, ita ce ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzo Allah, shin akwai, hal ata alaika yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Shin ka taɓa ganin wata rana ta fi wuya ga ranar Uhudu gare ka a cikin dai tarihinka cikin waɗannan Qurayshawa da gwagwarmayan da kana yi da su? Faƙala laqad laqitu min qaumiki, ya same ni bala'i daga mutanenki abin da ya fi wannan. Wa kana ashadda ma laqitu minhum, wato na gamu da wahalhalu da yawa daga mutanenki, kuma abin da ya fi wahala, wato abin da ya same ni ranar Aqaba, ran da na je na samu Abdu Yalil bin Abdi Kulal, na same shi, na gaya masa ya taimake ni, ya ƙi ya saurare ni. Falam yujibni ila ma aradtu, bai amshi abin da na nema gare shi ba. Fantalaqtu wa ana mahmumun, na tafi ni ina cikin baƙin ciki, ala wajhi, na je dai a gabana ban san inda zan tafi ba. Falam astafiq illa bi Qarni Tha'alibi, ban waye ba sai a can Qarnu Sa'alib, wani wuri ne tsakanin Ta'ifa da Makka. Na tarar kaina a can. Farafa'tu ra'si, sai na ɗaga kaina in ga sama, in kalli sama. Fa idza ana bi sahabatin qad dhallatni, na ga wani girgize ta inuwantar da ni. Fa nazartu fa idza fiha Jibril, sai na ga a cikin wannan gajimarai, na ga Jibrilu yana alayhi salam yana ciki. Fanadani, sai ya ce mini, ya Muhammad, ko kuma ya Rasulullah. Fa qala inna Allah qad sami'a qawla qaumik, Ubangiji ya ji abin da mutanenka suka faɗa lak, Abinda suka gaya maka na rashin imani, wa ma raddu alaika, da irin amsan da suka baka na izgilanci da wasa. Wa qad ba'atha ilayka malakul jibali, ya aiko maka da mala'ikar duwatsu, lita'murahu bima shi'ta fihim, don ka umurce shi da abin da kana so a yi musu. Qala fanadani malakul jibali, sai mala'ikar duwatsu ya kira ni, wa sallama alayya, ya gaishe ni. Thumma qala ya Muhammad, sai ya ce mini, ya Muhammadu, inna Allah qad sami'a qawla qaumik, Ubangiji ya ji abin da mutanenka suka gaya maka. Wa qad ba'athani rabbuka ilayka lita'murani bi amrik, Allah ya Ubangijinka ya aiko ni gare ka don ka umurce ni da abin da kake so. Fama shi'ta in shi'ta atbaqtu alaihim al-akhshabain, wato haka kuma ya aiko ni don in yi maka duk abin da kake so. Kana son haɗa duwatsu biyu da sun kewaye maka nan, zan haɗa su a kansu su mutu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bal arju an yukhrij Allah, ina fata Allah zai fitar min aslabihim, daga cikinsu, man ya'budu Allah wa la yushriku bihi, ina fatan za su haifi waɗanda za su bauta Allah ba za su yi shirka da shi ba. Wato wannan lafazin Muslim kenan a cikin game da wannan aya, wala tatrud allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى.
Wa huwa allazi yatawaffakum bil layli, shine mai karɓar rayukanku a cikin bacci da dare. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, kuma ya san duk abin da kuka aikata a rana, a cikin ranar. Thumma yab'athukum fihi, kuma zai tada ku a cikin wato abin da kuke yi ɗin nan, liyaqdi ajalun musamma, don ya zartar da ajali wanda aka ayyana, ko na tashin kiyama ko kuma na mutuwar ɗayan ku, ko kuma dai sauran abubuwan da ya kaddara musu lokacin bayyana.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Kana makomarku zuwa gare shi ne, sai ya sanar da kuma duk da ya ba ku labarin duk abin da kuka aikata a rayuwarku na duniya.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة.
Allah shi ne mai iko akan dukkan bayinsa, suna hannunsa kuma ba sa fita daga umarninsa. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma yana aiko muku mala'iku waɗanda suna kiyaye muku ayyukan da kuke yi.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Hatta idza jaa ahadukum al-maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayanku, tawaffatu rusuluna, manzanninmu, mala'ikunmu sai su karɓi ransa, wa hum la yufarritun, su ko a cikin wannan aiki ba sa barin kowa.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Mutane kuwa bayan sun mutu sun an tada su, za a komar da su ga maula, ga ubangijinsu na gaskiya, shine Allah, ba gumaka ba ne.
ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Lalle hukunci gare shi yake, babu wani mai hukunci tare da shi, wa huwa asra'ul hasibin, shine mafi kowa gaggawan hisabi ga bayinsa. Wato duk abun nan, abun bayinsa nan duk tun da duniya ta faru har tashin kiyama duka zai gama hisabinsu cikin rabin yini guda ko kuma rabin sa'a.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Qul, ka ce musu, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne mai kuɓutar da ku daga azaba in ta same ku a cikin duhun wato waje jeji ko kuma a cikin teku.
تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Tad'unahu tadarru'an wa khufiya, kuna kiransa saboda ku nuna masa buƙatar ku da rashin ku, wa khufiya, kuna bayyana, kuna masa addu'a, kuna roƙonsa a bayyane ko kuma a ɓoye. Kuna ce la in anjaytana min hadhihi, da ka kuɓutar da mu daga wannan bala'i wanda ya same mu lokacin da muna cikin ruwa, lanakunanna minash shakirin, za mu yi maka godiya.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qul, ka ce musu, Allahu yunjikum minha, Allah shine mai kuɓutar da ku daga wahalan da ta same ku, kuna tafiya waje ko kuma kuna tafiya cikin ruwa. Wa min kulli karbin, daga duk wani matsi ma Allah shine mai kuɓutar da ku. Thumma antum tushrikun, kana ko kuna haɗa shi da wani cikin ibada.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم.
Qul, ka ce musu, huwa alqadiru ala an yab'asa alaikum azaban, shine mai ikon saukar muku da azaba daga samanku, aw min tahti arjulikum, ko kuma ya saukar muku da azaba ko tsawar mala'iku da sauransu, ko kuma ya yi muku girgizan ƙasa, ko kuma ambaliyar ruwa zuwa dai ƙarshe, aw yalbisakum, ko kuma ya hautsine ku, ku zama ku rarrabu.
أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Ko kuma ya rarraba ku, ku zama ƙungiya ƙungiya, kowa yana cutar, kowanne a cikinsu tana cutar da ‘yar uwarta, ba'dakum ba'sa ba'd, ko kuma ya ɗanɗanar muku da azaba daga hannun junarku.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ka duba fa muna yadda muke bayyana musu ayoyi don su gane, amma ba za su gane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita ya je wani wuri, da samu wasu sahabansa kuma sun zo sun taru wurinsa, sai ya fara yin sallah. Yana sallah, yana sallah, sai a cikin sallah ya zo wani wuri sai ya tsaya, ya daɗe, har suka ce su sahaban sun ga abokansu kar a yi magana, watakila wahayi na sauka, wahayi ne ke saukan masa. Yana nan, yana nan, ƙarshe sai ya gama ya sallama, ya juya wurinsu. Sai suka ce masa, ya manzo Allah, har mun ji tsoron kar wato ka daɗe wannan cikin sallah, wani irin sallah ne? Ya ce, ai ba wai ana mini wahayi ba ne, a'a, wannan sallah na buƙata, wato na tsoro da kuma buƙata a wurin Allah. Na tsoro ne ya sa ni na yi ta, da kuma kwaɗayin samun wani abu ne da nake nema a wurin Allah ya ta sa ni na yi ta. Na daɗe ina roƙon Allah Ubangiji, na roƙe shi ya bani abu uku, ya bani biyu, ya hana min na ɗaya. Ya ce na roƙe shi kar ya azabtar da al'ummata da wata azabar da ta shafi waɗanda suka gabata, ko ambaliyar ruwa, ko duwatsu ne su sauka a kansu, ko tsawar mala'iku da sauransu. Wannan duk kar al'ummata ya same ta. Ya ce ya bani wannan. Kuma na roƙe shi kar ya sa wani maƙiyi kafiri ya afka musu, ya mallake su, ya karkashe wato mazansu, ya rayar da matansu kamar da Fir'auna ya yi. Irin wannan ma na roƙe Allah, Allah ya kuɓutar da al'ummata, kuma ya bani wannan. Sai kuma na roƙe shi kar wato ya sa wato bambance-bambance tsakaninsu, har su yi fitina a tsakaninsu, har su sa su rarraba. Waɗannan su ƙungiya, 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 kowace ƙungiya tana kafirta ɗaya, kuma tana kar su samu wannan ya same su. Ya ce to wannan ya hana mini, wato waɗancan biyu da ya bani, amma wannan ɗin ba ya hana mini. Saboda haka har abada za a samu bambance-bambance a cikin mutane, ana samun wato rashin jituwa, sai dai mutum zai yi haƙuri kurum.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Unzur, ka duba yaya muke bayyana musu ayoyi, wato daga waɗanda muna saukar musu da su, la'allahum yafqahun, don su gane, amma ba za sa ganewa.
وكذب به قومك وهو الحق.
Mutanenka suka karyata Alƙur'ani, alhali kuwa Alƙur'ani Shi ne gaskiya, ko kuma sun ƙaryata da labarin da nake ba su, kuma labarin nan shi ne gaskiya, abin da ya shafi rayuwa da mutuwa da tashi da wato da saduwa da Allah da aljanna da wuta da hisabi, duk gaskiya ne, babu wani ƙarya a cikinsa, amma su sun ƙaryata shi.
قل لست عليكم بوكيل.
Ka ce ni ba an wakiltar da ni gare su ba, ni ne nake ina da mallakar ku ba, ba an sa ku a hannuna ba ne.
لكل نبأ مستقر.
Likulli naba'in, kowane labari yana da inda zai bayyana kuma inda zai tabbata.
وسوف تعلمون.
To da sannu za ku gane irin abin da Allah Ubangiji ya gaya muku a cikin Ƙur'ani, kun ƙaryata shi ɗin nan, za ku gane ainihin gaskiyansa.
Ɗan uwa ya aiko yana tambaya a sallan a falalan mutanen Sham da kuma tafsirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa iza fasada ahlu shami fala khaira fikum. To yana son ƙarin bayani akan wannan hadisi.
To wannan hadisi dai ba ingantacce ba ne. Kuma mutanen Sham suna da falala da yawa, amma dai tun da ka san wuri na uku wanda yake Annabi sallallahu ya yi sallah gare shi shine Sham, Baitul Maqdis. Haka kuma Annabi Musa shi ma yana tsakanin Baitul Maqdis ne da ƙasar Masar. Saboda haka ƙasar tana da falala da yawa. Sai dai hadisin nan na cewa idan mutanen Sham sun lalace to babu sauran alheri a jikinku, wannan ba ingantacce ba ne.
To wannan ɗan uwa yana cewa wane ne fi falala, mutum ya yi tarawihi a cikin jama'a ya yi wuturi, ko ya bari bayan ƙarshen dare ya yi sallansa ya yi wuturi, wanne fi falala?
To in al'adansa yana barin wutirinsa can ƙarshen dare saboda wasu ayyukansa, to kaga ya fi mishi ya bari ɗin. In kuma babu, to ya kamata ya cika sallah da su, ya yi shafi'i da wutiri tare da su. Daidai ne, ba laifi ba ne.